Da yawa masu amfani da kalmomin yabo, kamar mawaƙa, kamar masu magana akan yabo dai, in kana yabon wanda kake so, da yawa ana samun guluwi, kalmomi na wuce iyaka. Shi kuma dalilin da yasa ake samun shi irin wannan guluwi ne na tsananin farin ciki ko kiɗimewa, kiɗimewa, irin guluwin wancan balaraben ƙauyen da ya rasa raƙumarsa da abincinsa da ruwansa, daga baya da ya gani sai ya kiɗime, sai ya ce, "Allah, kai ne bawana, ni ne ubangijinka." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Akhta'a min shiddatil farh." Bai ce kafara ba, bai ce irtadda ba, sai ya ce akhta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce yayi kuskure, cewa fa ya Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. To tsananin farin ciki da tsananin ƙauna na wanda ake ƙauna yana sa mutane suna furta kalmomi wanda suke barin layi ne, sakin hanya ne, guluwi ne. To amma jagorori suna da yanda suke mu'amala da wannan kalmomin. Ba daga mutum yayi sai a ce ka kafirta ba, a'a, sai dai a ce mashi akhbata min shiddatil farhi ko akhbata min shiddatil hubbi, ga yanda abu yake nan. To illa shine a rasa abin da za mu karanta a baya, za mu karanto yanzu. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, dalika bima asaw wa kanu yatadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu yaf'alun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Illa ya zama babu wanda zai ce wa wanda ya wannan ba daidai kai ba. Ba za a sami wanda in ya ga wannan kuskuren nan da nan zai dakatar, ya ce wannan kuskure ne a bari, wannan barin hanya ne a daina. To in ba a sami wannan ba, to shine sai kafa ya ta zamewa, al'umma ce ta zamewa, ai ta fadawa cikin guluwi har a kai zuwa ga guluwin da zai zama kafirci, har guluwin ya zama shine ka'ida, shine aka saba. In ma ba a yi shi ba, sai mutane sai kaman ba addinin ake yi ba, ko kaman ba wannan hanyar, wannan manhajin da ake kai, kaman ba ita ake bi ba, in ba a yi wannan abin na guluwi din ba. Kuma babban dalilin da yake kawo guluwi, son rai da jahilci. Son rai da jahilci. Matukan mutum zai gina addini akan son ransa, watan kawai abin da yake ganin shine daidai, kawai bari ya aikata, to za a sami guluwi. Na gani da idona, na gani da idona, wanda shi kuma kaga babin jahilci din kenan. Mutane suna juya wa alƙibla baya, suna kallon kabari, suna nafila. Na gani, ba wai an bani labari ne balle a ce ko an yi masu sharri ba. Na gani da idona, mutum ya juya wa alƙibla baya, ya kalli kabari yana nafila. Kaga wannan guluwi ne na jahilci, jahilci ya haifar da shi. To duka waɗannan abubuwan dai suna nan suna faruwa cikin al'umma, kuma abin da yake zama dalilin su rashin ilimi, rashin ilimi, rashin riko da malamai da za su nuna ma mutum ga daidai ga kuskure, ya aikata daidai, ya guji kuskure. A ƙa'idan bayan Allah da suka sa almajirai a hannun jagorori, su fa sun sa su ne da darajar da komai zai yi sai ya nemi izinin malamin. Shi kuma malamin, abin da ya sa aka ce haka, saboda ya riga ya yanka san ran shi, shi ma kuma yana da ilimi. Saboda haka akan komai sai ya gaya mashi ga yanda ya dace ka aikata, ga yanda shari'a ta yi umarni za a yi wannan abin, sannan ya aikata wannan abin. To amma shikenan, mutane yanzu kawai sun rayu kowa yana jin, don haka kuma sai ya zama guluwin yanda ake yi, kowa yana ƙoƙari ya beating ɗin wanda ya gabata. Idan a bara wani ya ƙulla ya yi wani abu na guluwi, to yanzu kuma za a yi ƙoƙari a samo wa za a samo kuma wanda zai zo ya yi wani guluwin da ya zarce wancan shi kuma. To haka sai ya zama ana ta yi, wanda yake kuma da yawa ya zama yana kaiwa zuwa ga fita daga cikin addini, musamman musamman guluwi a cikin yabo.